Yau ma ga MCP ta zo gare ka, ta zo mu tattauna akan muhimman abubuwa dangane da abin da ya shafi 'yanci na ƙasa da kuma 'yan ƙasa.
To, wa alaikum salam wa rahmatullah. Ina matuƙar jin daɗi da kuma alfahari wannan ƙungiya ta MCP. Wannan har kullum ina ta gani a social media ana posting da sauransu. So tun a wannan lokacin ne sha'awar ta yaya za a yi mu zo mu haɗu. Da yau gashi Allah ya kawo ku, alhamdulillah, alhamdulillah, ne barka da zuwa. Da fatan kamar da ku zo lafiya, kuma da Allah, Allah zai ku lafiya.
To, muna godiya, dakta. Kwatsam sai ka tsinci kanka a jerin 'yan gwagwarmaya waɗanda suka yarda su ba da lokacinsu, dukiyarsu da shawarwari, su zuba ƙwaƙwalwarsu da fikiransu don su kawo gudumawa akan abin da zai zama canji a ƙasar nan. Ko menene abin da ya ja hankalinka har ka fara tunanin cewar tsayawa tsayin daka shi ya fi kamata ga ɗan Najeriya?
A zahirin gaskiya, gwagwarmaya mu ban mu take, ba wai mu muke wata ba. Domin mun da gwagwarmaya tun a baya, harka ta siyasa. Mun yi harka aluta tun a university. Daga baya ko bayan mun gama university muka zo muka fara cuɗanya da 'yan siyasa. Don ban taɓa mai da hankali akan siyasa ba sai 2019. 2019 mun zo mun tsaya tsayin daka mun siyasa sosai da sosai. To daga bisani da muka ga ana yin abubuwan ne wanda ba irin shafin ba, sai muka janye jikinmu gaskiya.
Gaskiya ne.
Sakamakon duk wanda zama ga suka zo suke zamu tafiyar nan komai domin interest ɗinsu ne. To amma daga baya, bayan ɗan ɗauki lokaci, muka ga barin ma lokacin nan da aka ce wannan ana wannan mulkin APC, mulkin kama karya, mulkin takura, mulkin wanda duk duniya ba wanda baya ganin bali masifa da bala'in da ba a shiga a cikin wannan ƙasar ta Najeriya. Na farko rashin tsaro, na biyu rashin abinci, na uku kai abubuwa da yawa ga su wani ma ba su sau ba.
Gaskiya ne.
Wannan har kullum ka tashi yau kana ganin kai cewa ka ci ka ƙoshi a gidanka, akwai maƙocinka wanda sai su wajen kwana 3 ba su ci abinci ba. An zo an sa yaran mu cikin bala'i da masifa, suna fasikanci, mazinata, yara ƙanana sun jefa cikin wani masifa da bala'i, ba dan komai sai dan ciki. Kai ko magidanci idan ka fita kullum a tsorace kake, zaka je kasuwa gani kai za a sa bom da abin da ya faru a nan ne very soon ɗin nan. Abubuwa sun faru da dama, ga wannan harka ta yan bandit yau, ga kidnapping, kullum zaka je neman kuɗi kana tunani a zaka je ko ba zaka dawo ba. So wani abubuwan su suka kara gaskiya, dan da na ji harkar wani politics gaskiya. So amma mu a yanzu ba wai mun shigo politics ba ne direct, a'a, mun shigo da tsari. Tsarin mu shine kowa da kowa ya yi wannan al'amura na siyasa, ka zo ka yi ba don komai sai goben 'ya'yanmu da ƙannenmu da iyayenmu. To dole babu wani nasu wani abin sai matasa. Su ne masu jini a cika, su ne masu sharp brain, wanda za su yi maka lissafi na nan da shekara 100 ma nan gaba. Domin mu dai a lissafin gaskiya, idan har aka wannan tafiya, to tabbas za a zo a samu problem da yawa. Da haka muna kiran matasa, ba wai wani kaɗai ba, ba wai wani kaɗai ba. Ina ba shi matasa shawara da su dage da yin ƙungiyoyi. Wasu da dama 'yan kudu sun ci gaba, wannan mu ba na ci gaba tare da mu gaskiya. Za ga sun ci gaba, unguwa ce a local government state ce guda, bata fi Kumbotso local government ba, bata ma kai siyawa ba, amma za ka sa da ƙungiyoyi sama da guda 20, guda 50, duk dan suwa suke yi, dan al'umma suke yi. Idan ɗan takara ya zo, sai sun zo sun zauna da ɗan takara, za ka yi mana kaza, za ka yi mana kaza. Kai yanzu tun ma gama da magana wani aikace aikace, magana samun aika ake yi. Za ga 'yan sanda sun fi yawa yanzu, 'yan sanda sun fi yawa sojoji. Saboda me? In dai sun tura ka, za ka dinga kawo musu abubuwa na ci gaba, ba wai kawai 'Yan kudu kenan.
'Yan kudu.
Amma mu ba mu da wannan. A ce ɗan siyasa ya zo ya samu mulki, duk wanda ya zo wajen ku zai zuwa da dan Allah yana ba taimake shi a zaɓe shi, amma da zan zaɓe shi kenan ya mai zo a wajen ku, kuna tsoron ma ku je ku tunkare shi ku kawo mai matsalolin bayan ku ne kuke da haƙƙo cewar tunda tura shi ku nema muku, ya dinga nema muku abubuwan da kuke buƙata na musu rayuwa, ya wakilce ku, amma ya ja wakilta kansa kansa kuma kuna tsoron tunkararsa da wasu ba. Wallahi yan kudu zuwa suke duk watan, ƙarshen wata idan ka je hutu sai su rubuta maka takarda ga abin da zaka tura majalisa. Ka fahimci na aiki. Shi yasa za ka ga cewa ai ana wa ƴan kudu aiki, mu ƴan arewa baya mana. To ta muku da aiki bayan kuna kanin nuna cewa kamar a ƙoshe kuke. Ƴan majalisun kudu kuke tura kawai sai su je a ba su takardar su cike, wata yayi a ba su percentage su, shikenan abin da suka sani. To mu yanzu mun dawo da gaske. Duk wani ɗan gwagwarmaya idan zai shiga gwagwarmaya, In za ka yi takara, ka da mai takara, za mu baka ƙwarin gwiwa 100%, don ba za mu dinga bari wasu tsofaffi sun ga mulkan mu ba, bayan kwata-kwata abin da muka sani bai suke mana ba.
Gaskiya ne.
Kawai suna yi ne don interest ɗinsu, don interest ɗin 'ya'yansu, su ɗauki su kai ƙasashen waje. Yanzu kalli karatun makarantu, yanzu ka je secondary school da in je makarantar gamman kai, ba makarantar lilo ba, yanzu ka je ka dubi class ɗin, na tabbatar ba ka samu kujera ta mutum ɗaya ba.
Gaskiya.
A ƙasa ake zama yi karatu. Gamman secondary school sharaɗai na makarantar na ne kandi, amma a yanzu idan na je makarantar na tabbatar sai kan tamkar kejin dabbobi. Wallahi wasu dabbobin ma ƙasa waje na rantsa Allah ba su kwanta a cikin wannan kejin ba. So an kama taɓarɓar rayuwar education. Kuma me ya zama dan adam ke samu ba sai ka san aka ce ilimi a cikin rayuwa da muke ji da ana a Hausance, ilimi a cikin rayuwa ne, sai da shi zaka san waye kai, sai da shi ma ka san menene siyasa. Ka fahimci na? To duk an zo an yi blocking wannan, an tattara shi an watsar. Kana zuwa makaranta ba ka ta ba ka da karatu. Ka manta lokacin da muna primary school akwai abin da ake cewa tara. Za ka iya tuna tara? Me ma'ana tara? Cewar za ka fito ka ɗan yi breakfast da ɗan wani ɗan abinci haka da sauransu, shi ne ake cewa tara, ƙarfe 9 ke wani wannan ake wannan fitowar. To yanzu in yaro ya fito bai ci a gida ba, in ya fito me za ka ba shi? Ta gaya mutum ya za a samu karatun zai shiga. Akwai wani course na maths, mostly course ɗin maths an fi da safe.
Tabbas.
Idan aka ce maka course ɗin ya zo kuma baka yi shi da safe ba, to mostly sai an dawo 9 ka ƙoshi tukuna za a zo a yi shi. Sannan kuma za a bi ta me, akwai wani course da ake ce masa kamar na koyar training, na koyar training PHE a so ina faɗa dai, shine za ka zo a yi wannan wajen wasa da sauransu. Yanzu gaba ɗaya ya rabe da wannan. A ajin su ma suke wasan, su ne ƙwallo a ajin, saboda babu benci a wajen. Yanzu ko staff room ka je na malamai, a tare ma suke zama, tare ma ta yaki. In ka je ofis ɗin headmaster, wallahi zai kai mamaki. To gaya mai headmaster ma bai ci ƙoshi, malam ba su koshi ba, ta yaya za su koyar da karatu? Shi yasa komai yanzu ya riga ya canja. Kana koyarwa ana baka albashi da wata, amma kuma kana can kana zuwa wajen private kana koyarwa ana baka albashi. Yanzu kawai rayuwa ta zama haka. Su kuma yanzu suna can an kai su ƙasashen waje. Dan ba zan manta ba, akwai wani da Aliko Dangote ya magana akan sa kwanakin bayan, manta ba, ya zo yake magana cewa abin da ake biya musu kuɗin school fees a makaranta, ya ce aje an gyara su makarantu sama da 1000, ba ma gyara ba, an gina su ma. So duk irin wannan problem da muke so a gyara, talaka ya san me yake yi. Duk wani hatsaniya da ake tsakanin makwabci da makwabci duk a yi stopping ɗin shi. Ni yanzu misali kana jam'iyyar PDP, na jam'iyyar SDP, sai yanzu in ce ina rigima da kai. Saboda me? Saboda kai ba party ɗin mu ɗaya ba, su kuma suna can, da wannan shi ke wannan wali da yarsa, wannan shi ke wannan wali, kuma sai suna different party, amma tare suke cuɗanya, su yi wasa, su yi dariya. Talaka ya abu a ce an kashe wani akan ɗan jam'iyya wani, abubuwa ne da yawa ga suna. So wani dalilin shi yasa muka zo muka ce za mu gyara. Su wa su gyara? Su ne matasa. Matasa su fito kwansu da kwarkwatar su, su zo mu tunkari wannan masifa ta tunkaro mu. Domin wallahi tallahi idan talaka bai san shi abin da yake masa ciwo ba, wallahi tallahi sai ya zo nan gaba, ba fata ake ba dai, Allah ya kiyaye, amma sai ya zo nan gaba ruwan shi ya gare shi. Mutanen da ce da za a yi iska ma ana sai ka zaɓe za a baka iska, wallahi suna da wannan damar da sai da sun yi ta. Sai Allah ya sa wanda kamar inda Allah ya ce wannan ba da za su yi shakar ta muke bonus, ba kuɗi ba komai muke shaka wannan iska. So muna jan hankali ga matasa da su fito. Wannan game ɗin ba iya tawa bace, ba iya taka bace, ba iya ta individual bace, ta mu ce ga baki ɗaya. In kai an ce kai ka samu dama, akwai yayanka, akwai ɗan uwanka, akwai wanda ba san ɗan uwan naka ba ne, wanda dole dai idan abu ya same shi sai ka ji ba daɗi a zuciyanka.
Gaskiya ne.
To ya kamata ce matasa, ba wani kaɗai ke jin irin wannan ba, muna da yawa. Amma me, duk wani abubuwa baya yiwuwa sai da ƙungiya. Ta yanzu zo magana a social media, a ihu, in waye in waye, an ban da ƙungiya za su ɗauke ni, a ɗauke ni a nemi na rasa.
Shi ya fi sauƙi.
No wanda zai je wai ya san ka kuma ka amma malami a ƙungiya in an kama ɗaya 10 za su fito, in an kama 10 1000 za su fito. Kako za a kama jihar kenan gabaki ɗaya, ko wance za a kama ƙasar gabaki ɗaya. To in akwai ƙungiya, akwai ƙungiyoyi dama wanda suka dinga inviting ɗina, suka ga suna ganin post ɗina da sauransu, suka ta bibiya ta ce ina da ƙungiya. Sai ce amma ku zo mu haɗe, kowa da ƙungiyarsa, amma a zo a haɗe waje ɗaya. Duk wani saƙo idan za a tura, kuma ku ce da yawun ku aka tura saƙon nan.
Gaskiya ne.
An mun tashi an kama mutum ɗaya, mutum 1000 za su fito lokaci guda.
Tabbas.
Saboda ban taɓa manta ba, akwai wani bawan Allah ana ce masa Dadiya ta ɗan Kaduna ne, ya taɓa zuwa ta suka gwamnati a shafin sa na Twitter a Simpson. A lokacin ya ta wannan abubuwan, lokaci guda aka zo aka neme shi aka rasa. Yau akalla wani shekara 12 kenan.
Har yanzu.
Inda har yanzu babu labarinsa. Inda a ce akwai standard ƙungiya, da wata magana ake yanzu. So ni dai a shawarce ina kira, ba wani kaɗai ne.